Kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya ɗaure mata gindi. Ba yadda za a ce an tsallake ta ana yin abubuwa na bin doka. Ba signboard ɗinta kawai aka cire ba a gurin wanda suka kafa su ma ba bisa ka'ida ba, kuma aka je aka cire. Idan kuma ta ci gaba da gaya wa gwamnati ko kuma gwamna maganganun banza, nan ma doka za ta ƙara yin aiki a kanta. Ina so ne dan tsokaci ne dangane da magana da wata 'yan rawar TikTok Rahama Sa'idu ta fito tana magana akan cewa ta kafa signboard an zo an cire mata. To abinda muke so a taƙaice mu bayyana a wannan gaba shine, ita Rahama abinda bata sani ba shine mu nan jihar Kano muna da ka'ida, muna da dokoki, muna da abubuwa da muke shimfiɗawa ga duk wanda zai gudanar da harka ta kasuwanci ko kuma al'amura na yau da kullum a nan jihar Kano. Ba muna zama ne kara zuba ba, ba kowa wai zaman kansa yake yi ba. Ta gane idan ta zo jihar Kano ta kama gida ko kuma an kama mata gida tana zaune, ta baro garinsu ko kuma an koro ta daga garinsu ko kuma an koro ta daga makaranta, ta zo nan jihar Kano za ta zauna. To ba hakan ba yana nufin dan an karɓe ta ko kuma dan mu nan jihar Kano muna karɓar ire-iren su, ba yana nufin kuma wai ba mu da dokoki, ba mu da ƙa'idoji na kasuwanci ko kuma na zamantakewa ba. Saboda haka duk ba wai an yi mata wannan abu ne a matsayin ta wai ko saboda baƙuwa ce ita ko kuma saboda mace ce ita ko saboda 'yar kasuwa ce ita, ba wai an yi mata wannan abun haka ba ne. A'a, wannan ka'ida ce, dokoki ne wanda muke da su a nan jihar Kano, wanda duk mutumin da ya karya wannan dokar, doka za ta yi aiki a kansa. Ta ɗauki signboard ko kuma alamar shaidar kasuwancinta ta je ta kafa a kan titi gurin da al'umma suke wucewa a ƙafa, wanda babu wanda zai yi wannan abun kowaye shi a ɗaga masa ƙafa ba tare da an ɗauki hukunci a kansa ba. Kuma ita ma kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya ɗaure mata gindi. Ba yadda za a ce an tsallake ta ana yin abubuwa na bin doka. Ba ita kaɗai, idan ka duba yanayin abubuwan, ba ita kaɗai ba signboard ɗinta kawai aka cire ba a gurin da take kasuwanci. Akwai signboard ɗin makwabtanta da 'yan uwa da abokan arziki da suke kasuwanci da su wanda suka kafa su ma ba bisa ka'ida ba, kuma aka je aka cire. To don me isa ita za ta dinga tunanin nata zai fita daban? Saboda haka wannan maganganun da take ya kamata ta dinga sanin cewa akwai maganganun da za ta yi a zuba mata ido, akwai kuma maganganun da idan ta yi za a ɗauki wani matakin ma a kanta. Domin babu yadda za a yi mu zuba ido haka kawai muna ji muna gani saboda ta baro garinsu ko kuma ta an koro ta daga garinsu ko kuma an koro ta daga makaranta garinsu, a ce ta zo Kano ta samu guri ta zauna tana harkokinta, ba wanda ya taɓa sa mata ido, ba wanda ya taɓa gaya mata wata maganar banza, kuma a ce shugabanninmu ma ko kuma gwamnanmu ma bai wuce cin mutunci daga gare ta ba. Lalle lalle ya kamata ta san wannan, kuma ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Idan muka ƙara jin wani abu mai kama da irin wannan ta fito tana zagi ko kuma cin mutunci ga gwamna ko kuma gwamnatinmu, to lalle lalle za mu ɗauki matakin da ya dace a kanta, domin ba za mu zuba ido haka kawai muna ji muna gani wata daga wani guri ko kuma wasu daga wani guri kawai su zo wai saboda wasu sun ɗaure musu gindi suna zaune suna zaman kansu, kuma a ce shugabanninmu ma ba su wuce cin mutunci daga gare su ba. Wannan shine ɗan saƙonmu a gare ta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Doka ta karya, doka ta yi aiki a kanta. Idan kuma ta ci gaba da gaya wa gwamnati ko kuma gwamna maganganun banza, nan ma doka za ta ƙara yin aiki a kanta. Wannan shine martaninmu gare ta.